على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد مذموما مخذولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yawan musulmi da muke tattare a wannan masallaci mai albarka, Masjid Alajmani, Allah ji kanshi da rahama, a yau ranar Laraba, wanda daidai da 28 ga watan Jumada Ula, haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2025, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma ƙarƙashin Suratul Asr. Karatu da ya gabata mun ji bayanan malamai akan cewa illal lazina amanu wa amilu salihati, wanda ba su cikin asarar da Allah ya bayani a aya ta saman wannan. Allah ya ce su ne wanda suka yi imani da Allah sannan kuma suka aikata aiki na gari. Mun ji kuma mun ji abubuwan da mai aikata ayyuka na gari Allah yake mai sakamako da su. Daga ciki mun ji Allah mulkin sarki ya gaya mu cewa duk wanda ke aikata ayyuka na gari kullum ƙoƙarin shi ya ga me Allah yake shi, kuma idan ya kare mai duk wanda ya so ya tunkare shi, kamar yadda ya bayyana hadisi kudusi, Allah ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi." Duk wanda ya kiyayya da wani masoyina, to ya kulla faɗa ne tattare da ni. Mun shi daga cikin abubuwan da yawan aikata ayyuka na gari yake jawo ma mutum shine Allah zai sa mutane su soka, mutanen kirki za su soka, wanda ma ba na kirkin ba Allah zai sa ma kwarjini, ya zama ba za su tunkare ka gaba da gaba ba da wata ɓanna. Daga cikin unhwanin aikata ayyuka na gari, kamar yadda muka ji, Allah zai tsare mu mutum zuri'a shi, ko bayan bayanan Allah zai kiyaye mai zuri'a shi daga tozarci, daga dukkanin wani matsala. Kamar yadda muka ji, Allah madaukin sarki ya turo Annabi Musa da ɗaya daga cikin masoyan shi Khidir, sun tada wata katanga wadda ta wasu marayu ne wanda arzikinsu kenan ƙasa.
Yawwa musulmi, daga cikin unhwanin aikata ayyuka na gari shine lokacin mutuwa Allah zai sa a yi bushara da aljanna da abubuwa na gari, da abubuwa na gari ga wanda ya mutu akan hanya ta aikata aiki na ƙwarai. Sannan daga cikin abubuwan da mai aikata ayyuka na ƙwarai yake samu shine Allah zai kare shi daga azabar kabari. To yan uwa musulmi, wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da malamai suka cinto, wanda in dai ya zama mutum kullum ƙoƙarin shi ibadar da Allah ya aza shi a kanta yana kwatantawa, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwadawa, to Allah zai tattaro mashi wannan alheran da wasun su ma ya aza mashi cikin rayuwar shi ta duniya da lahira. Insha Allah abin da za mu ɗora yau shine gaba ta wannan sura ko ta wannan aya da Allah ya ce wa tawasau bil haqqi. Bayan sun yi imani da Allah, sun aikata aiki na ƙwarai, to sai sun yi wasici da gaskiya. Kamar wannan aya tana karantar da mu cewa dan ka yi imani da Allah, ka aikata aiki na ƙwarai, in baka kwadaitar da wani ya yi shi ba, to wannan ba zai ishe ka ba. Kuma mutum na farko wanda za ka kwadaitar da shi shine iyalinka, wanda su wajibi ne ma ka nuna masa hanyar gaskiya. Bai yiwa ka taho masallaci ka baro ɗanka bakin fada, bai yiwa ka taho masallaci ka baro matarka zaune gaban tele tana kalle-kalle, sai ka yi iya bakin yinka. Bai yiwa ka kula da ɗabi'unka amma ɗabi'un ɗiyanka da iyalinka baka kula da su ba. Saboda Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah da manzannin shi da duk wasu sassanin gabobin da Allah ya umarni a imani da su. Allah ya ce ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, da iyalinku, naran, daga wata wuta. Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wannan wuta, abin da ake sanya ma wannan wutar ta ƙara kamawa, Allah ya ce mutane da kuma duwatsu. Allah ya ce alaiha mala'ikatun, ita wannan wutai tana ɗauke da wasu mala'iku masu kula da ita, ghilazun, masu kabri, shidadun, masu tsanani, la ya'suna Allah ma amara, ba su saba ma Allah abin da ya masu umarni. Babu zancen ka ba su cin hanci, babu zancen su tausaya ma saboda yanayin da kake ciki. Iya azabar da aka ce za a ma ita za su ma. Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan kuma suna aikata abin da Allah ya masu umarni. Kenan kaga wanda yake nuna mu cewa idan Allah madaukin sarki ya ganar da kai gaskiya, to mutum na farko da za ka yi ƙoƙarin yabo wannan hanya shine iyalinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi, abu na farko da aka mashi umarni wanda aka ce ya fara jawowa, Allah ya ce wa anzir ashiratakal
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah madaukin sarki ya ce wa anzir ashirataka, ka gargaɗi iyalinka, famunka, ba wai na gidanka ba, kanin babanka, wan babanka, duk wannan wanda suke gehen nan su ma ka musu gargaɗi. Al'aqrabina, wanda suke makusanta gare. Zamani ya kawo yanzu kawai in ma ka ga mutum na ƙoƙari, kawai ɗiyan shi ne da matar shi, amma ɗan kanan shi ya saki hanya, ɗan uwan shi, ɗan uwan ɗan uwan shi ya saki hanya, sai ce to ai uban shi na gani. To kai ma wannan haƙƙi ne, kai ma uban shi ne, saboda da an kewaya an kewaya wata ran ka gana shi zaka ci, to sai ka ci kuɗin shi kuma ka zo wajen aza shi bisa hanyar gaskiya ka kasa. Kenan kaga dole ne kai ma ka yi tsaye. In baban shi ba nan, to ka zama baban shi. So da yawa muna gudun ɗaukan nauyin da abin in ya faru Abinda Allah yake ne da wa tawasau bil haqqi, tawasau daga wasiya ne, shine ku dinga gaya ma junanku, wane dan uwanka ne, abokinka ne, ya samu aiki wani kamfani, wani waje, wata ma'aikata, to barkar da za ka mashi, to ka gama da yi mai wasiya. To wane wannan kujera fa tana da ƙalubale daban-daban, a ji tsoron Allah, a kiyaye da fa Allah ya baka san cewa in kai abin da Allah ke so, Allah zai ƙara ma, in kai saɓanin haka na Allah zai kama ka. Duk abin da ka ga wani naka ya samu na amana ta al'umma, to ya zama wasiya da gaskiya ita ce abu na farko da za ka bi. To amma yanzu da an baka wata kujera, kawai barka kawai ake ma barka, ce wajen nan akwai haraka, ina jin an ce wallahi a launi duk kayan da ke shigowa daga Nigeria ta nan suke bi. Ai an ce duk wasu ONG ONG wannan ma'aikatar sai sun bi ta nan wurin. An ce yau mutum in ma ya samu haraka nan wajen, ba ma sai ya kula da salarin shi ba. Kai da ka zo ka gaya mai cewa Allah ya haza mai nauyin da ya kamata ya kula al'umma ce, sai kake gaya mai cewa nan in ya tsaya ya aji hankali ba sai ya taɓa salarin shi ba. To me za a taɓa? Haram zai taɓa ko ba wani kuɗin mutane ba, a hito ga hili kawai. Albarka ofis. To sai ka ga mutane suke tura ka kai banna, kuma daga baya su za su zagin ka, su tura ka su nuna ma cewa ya kamata ka yi na kanka. Dan uwan shi za a naɗa mayor, za a naɗawa préfet, za a naɗawa ne ne, sai kuma ka ga shi ke nuna mun cewa wai su ya aka yi da suke na kusa ba su samu. An yi rabon karaka, ai ya kamata a ce mu da ke kannan shi ba su da kuna duk wata hanya da ake bi a samu babu, amma kuma sai su ce ai su ne. Wani ma zai zo ya taba shi bai san kan abin ba, sai ya ce kai wani ba na ji an ce ba kanin babanku ne. Ya ce ma haka nan eh haka ake dama kuba da kuba ake dama. Yau kana ga yadda ake rabon kaza, ake rabon kaza. Yau duk kayan abincin nan da ake kawowa ana ajiye OPVN su ke kasa su. Ai wanda yau kai nan in ya ga dama sai ya kama buhu 100 ka dinga sai da aka hidda riba ka kai mashi kuɗin ka ɗauki riba. Hayo wasu ma duba haka suke yi ba, sai a nuna ma ga hanyar da za ka kai shi ga ɓanna, in ka je bai yi ba sai a je a gama shi da uwan shi ko uban shi, a ce ya ƙi zumunci, ya ƙi kula da 'yan uwa. In ya sauka daga wata kujera wadda ake ganin haram ta daddabe ta bai ci ba, sai ka ga ya koma abin zargi. Ana cewa kadiba kaga ko kayan kirki ba ya sanyawa, gashi ya haye arziki. Ce yanzu ga lokacin da kowa haram yake nema, kai ka zo ka ce na Allah ne, waye sai ya gyara Nijar? Duniyar ga kai ko Turai an wuce wannan abun, kowa lalabe yake ya samu. Kai dai ka ba al'umma aiki kuma ka ci, wai shine wa'azin. Sai a ce abin da ke matsala a ce ka ci baka yi ma al'umma aiki ba, amma in dai ka masa aiki ka ci to ba matsala ba ne. Allah ya sa mu gyara.
Amin.
Malamai suka ce za su yi ma junansu wasiya da kiyaye al'amuran da Allah maɗaukin sarki ya ce a kiyaye. Wancan abubuwan da suke na kirki ne, to kai ma ka riga gaya ma mutanen kirki. Ka san da azumin Litinin da Alhamis yana da falala, duk in Litinin ta zo sai ka aza ga statue ɗinka. Jama'a, ka amince da azumin Litinin da Alhamis, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, azumi ne mai falala. Duk lokacin da wata ibada mai mahimmanci ta gitto, sai ka sanar da mutane inda kake zama, wajen aikinka. Duk wasu abubuwa masu mahimmanci, duk wasu abubuwa na kula da amana, na kula da haƙoƙi, sai ka dinga tuna wa mutane. Jama'a, a dinga kula da iyali wajen kaza, wajen kaza. Wannan ba wai in ka ga dama ba ne, a'a, dole ne ka yi, saboda Allah madaukin sarki ya nuna cewa sai wannan sharaɗin ya cika sannan za ka zama cikin wanda suka tsira duniya da lahira. Malamai suka ce dole yajtahidu fil akhdh bi yadi ikhwanihi, dole sai ya yi ƙoƙari, sai ya dage wajen ya amshi, ya riƙe hannuwan yan uwan shi, ya aza su bisa kan aikata ayyuka na ƙwarai. Duk inda ya ga suna banna, to dole sai ya nuna musu cewa wannan banna ce. Ba wai sai mutum ya tashi ba a yi gulmar shi a ce kana ga kaza yake yi. Lokacin da yake wannan bannai, sai a ɗauki salo mai kyawu, A ja shi gehe. Duk cikin mutane akwai wanda wani yake jin magana shi, sai a gaya mai, to wani muka ga abin da yake gidan shi ba daidai ba ne. Amma wanda ya hito hili, kakka je ka shi ma mutum leƙen asiri cikin gidan ya kuma ka zo ka gaya ma wani ka ce mai wa'azi. Sharadi ne na gaya wa mutum gaskiya sai in abin ya hito hili. Kai ya zama kuna kwana ɗaki guda, sai ka dinga lalaban aljihun shi. In ka ji taba sai ka ce, to wani jiya da na lalaba sai na ji karamen cikin aljihu saka. Bai yiwa yana WhatsApp ka leƙa ka gani an turo mai hoto, wata ce ta turo mai hoto, sai ka ce, to wane ina ma nasiha, abubuwan da kake bai dace ba, ya aka yi ka sani? A jiya ne na ɗan leƙa na ga abin da ake turo mu, wa ya saka? Dole sai ya zama wannan abin da za ka yi ma mutum nasiha gare shi ga hili yake. In ya ɓoyo gare ka ba a sa ka ba, saboda Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ku yi ma junanku bibiya sirrika. Abin da ke gidan shi babu ruwanka da in ka zo ka kalli can ka kalli can, na ga wancan na ga wancan, abin da hito gari ni gare ka shine za ka yi nasiha kan shi. Sannan kuma ya zama wani abin da za ka yi nasiha kan shi kai ma ka san cewa haramun in ne, kana da ayoyin da za ka wa'azi kansu, ka je ka binciko in baka sani ba. Amma kai baka san hukuncin abin ba, sai ka ce mai gaskiya abin da kake bai halatta ba, me dalilin ka? Kuma daga na gaya ma gaskiya ka ce me dalili na? Ka san akwai wanda haka yake wa'azin shi, ni dai na gaya ma gaskiya, to ya aka ka gane gaskiya ce? Ya aka ka gane wannan abin da yake ba mai kyawu ba ne? Sai ka ce na ji a wa'azi kaza an kawo aya kaza da hadisi kaza kan wannan, shi yasa na gaya ma. Sannan kuma ya zama kana iya haƙuri da abin da za a gaya ma. Bai yiwa ka gaya wa mutum gaskiya ka ce kuma ya ɓata rai, wai wane na ga yana kaza na gaya mai gaskiya amma kuma ya ɓata huska. Yau kai aka gaya ma ka ji daɗi? Dole daman duk wanda ka gaya ma gaskiya ba tabbas ba ne ya karɓe ta yadda kake so. Kai ma tana yi wasa da za a gaya ma wani laihi da kake yi, ka ji me yasa aka gaya ma shi. Sannan daga cikin sharuɗa wanda za ka bi wajen gaya ma mutum gaskiya, ya zama in ka gaya mai wannan gaskiya ba za ta jawo wata ɓanna ba sama ga wannan. Kai ya zama ka mai waɗanda shi ya wuce kai ka mai faɗa. Akwai wanda ya wuce ka mai faɗa saboda ba saurara kaza yayi ba. Misali yana da wani iko, yana da wani mulki, kai kuma baka da wata dama, ka zo kuma ka ɗauki salo na zagi. Ko a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai aika ma sarakuna kira zuwa ga musulunci ba gace gace yake musu ba. Bai yiwa ka zo musa mumbari, muna kiran wane ya ji tsoron Allah, in ba haka nan ba mun gaya ma Allah ya mun maganin shi. To yayi ya gyara, bai yiwa ya gyara. Duk wanda kaga Allah ya ba kuɗi, ya ba shi mulki, ya ba shi ilimi, ya ba shi wata kujera, to dole shi iko ne, matsayi ne Allah ya ba shi, dole sai ka kula da wannan matsayin da Allah ya ba shi. Kanka ce akai babu ruwanka, kawai gaskiya ce za ka gai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake kiran manyan mutane ba, sai ya sa kalmomi na girmamawa, na ƙasaita, na nuna matsayin kujerarsa, sai ka masu wa'azi. Wannan yana daga cikin abin da mai kira ga Allah zai kula da shi. Wanda za ni kira, wani salo ne ya kamata in bi? Babanka ne, ba ka cewa a kai kawai tun da gaskiya ta zo, ko ma babanmu ne kawai ga yadda zabi. Baba a ji tsoron Allah, kaza cikin kasuwa ka kana kaza bai haramun ne wannan. Ka ce ai kai Allah ya ce a ga gaskiya. Allah ya ce udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
wajadilhum Allah madaukin
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah madaukin sarki ya ce udu ila sabili rabbika, kai kira bisa hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana. Bai yiwa kai ka gano addini, ka gano sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum bai gano ba, kuma duk in ka wuce kaga yana abu sai ka mai dariya, kai kaga jahilai. Bai yiwa ya bi ka, bai yiwa ya saurare ka, saboda baka sa sallan da zai saurare ka ba. Kai buƙata kake ya gane, to ka shige shi, ka yi mu'amala da shi, ka kusanta da shi.
Ka nuna wannan abun ba shi ke kan idonka ba, amma ɓannan da yake kasa ta bisa kan ido, kana tallayya ga mutane, to bai yiwa ya sako wannan hanya ya biyo ka. Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira bisa hanyar Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyawu, wa'azi wanda ya dace da wanda kake yi ma wannan wa'azin. Allah ya ce wa jadilhum billati hi ahsan. Sannan in jayayya ta kama, ka yi jayayya da mutum da abin da shine mahi kyawu. In ka ji ya fara zage-zage, in ka ji ya fara ba uban da yanzu, zai ka ce to ai haƙuri. Annabi Ibrahim da ya fara gaya ma baban shi ga abin da Allah yake so, ga wanda ba ya so, sai ya ce ya gusa ya bashi wuri. Sai ce na gusa, wahjurni.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Annabi Ibrahim lokacin da yake kiran baban shi, baba ka bar bauta ma abin da shi ma saba ma Allah ne, hanyar shaidan ce, kaza kaza, yana mai wa'azi. Uban sai ya ji kawai turke shi zai. Ka san wanka da babanka dole sai ka ɗauki salon da zaka masa wa'azi. Kawai sai ya ce to ka ɓace man daga nan wurin. To da ya ga baban shi ya yi zahi, sai ya ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, sa'astaghfiru laka rabbi, abinda ma ni nake ganin shi laifi ne, zan gaya ma Ubangiji na ya saurare ni ya gafarta ma, innahu kana bi hafiya, shi mai saurare na ne, shi mai amsa addu'a ta ne. Kenan kaga wanda yake nuna cewa duk wanda zaka kira inda yana da matsayi kanka, to ka bashi wannan matsayin. Shi yasa Allah madaukin sarki da ya aiki Annabi Musa da Haruna su kira Fir'auna, Allah cewa ya faqula lahu
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah madaukin sarki ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mashi magana mai daɗi. Kadiba Fir'auna huduban nan da yake, duk taɓargazar da yake, amma Allah ya ce a gaya mai magana mai daɗi. Saboda in ma ba su gaya mai magana in ba su gaya mai magana mai daɗi ba, to uwa kwancen uwa menene za a yi ɗiya kwancen ya buge sauran mabiyan nasu, kuma su ma ya ce a garkame su. Kaga gobe babu wa'azi. Masu Allahu akbar idan ba mai zuwa hiddo, sai ga ana tara malami, in bai aje hankali ba sai a sa a rihe shi, kuma kowa ya je gidan shi ya yi kwancin shi. Yana gai ana Allahu akbar, sai a shi kawai, sai ya ji dibin kawai in ma aka kama shi gobe sai hito. Da an kama shi sai ka jana to Allah kyauta, Allah ka sauƙi kan lamarin. Ba mai kai tuwo gidan shi, ba mai kai komi, kuma sun kai shi sun baro. To don kiyaye wannan sai Allah madaukin sarki ya ce tunda dai kun ga yadda Fir'auna yake, kun ga irin ɓannan shi, in kun je za ku mai wa'azin faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mashi magana mai daɗi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, ko da ya tuno ya gano abin da yake yi ba hanyar gaskiya ba ce, aw yakhsha, ko kuma ya ji tsoron Allah ya bari ya dawo kan hanyar gaskiya. Kenan kaga wanda yake nuna cewa ba wai dan Allah ya ce ba tawasau bil haqqi, kawai sai ka zo director yanka kawai ka ce to director gaskiya na san ɓannar da kake wangare no in ba wani sai an ɓata lokaci ba jama'a, duk ɓannan ta taso daga director ne, kuɗi ne in an kawo shi ke canyewa, to ayi aiki haka bai kama ma. Yanzu ka kulle kanka, kuma kai ba haka Allah ya azaka kai ba. To shi yasa ko gaskiya za ka gai, to ka san yadda za ka gayanta. In dai Allah ya ce a ga mai Fir'auna magana mai daɗi, to wane ne ya kai Fir'auna banna a wannan lokacin wanda ba za a gaya mai magana mai daɗi ba? To so da yawa salon da muke ɗauka wajen kiran wanda bai fahimci gaskiya ba shi ke ƙara korar da shi ya ƙi fahimtar gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane da yawa ta hanyar mu'amala shi suka musulunta, suka gano gaskiya, ba wai ta hanyar ayoyin da yake gayi ba. Za a cutar da shi, za a yi duk abin da aka yi, amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mutane a yi haƙuri. Wani daga cikin kahurai, annabi ya aika ɗan sako ya kashe shi. Annabi ya ce a nemo shi a rai ko a mace. Da aka kamo shi, aka kawo shi, aka kaya cikin masallaci aka ɗaure. Annabi ya zo aka kawo mai abinci, ba bugu ba zagi. Annabi ya ce ka san me kai? Ya ce na san me nai.
Na shubka ciya, na yi iya shege, na yi abin da ba a yi. Annabi ya ce in muka kashe kamar yi lahi? Ya ce wallahi ba ku yi lahi ba. Ya ce amma na san kai mutumin kirki. To amma kana mutum wa'azi kuma shi bai yarda da ɗabi'unka ba, to kaga ba ta yadda za a yi saurare ka. Ya ce kai na san mai karamci ne, kai na san mai ɗabi'u masu kyawu ne, duk abin da ka yi mani adalci ka yi, amma kuma kana iya ƙyale ni saboda karamcinka. Annabi ya ce to ka musulunta in ƙyale ka. Ya ce a nan faɗa sai dai a kashe tsohuwa kan daudawata. Shi ya dai san ya yi ɓanna, in an mai hukunci ya ɗauka, amma dai magana ya musulunta ba yi. Annabi ya sake dawowa kwana na biyu, aka kame tuwo ya sha girki ya ƙoshi, aka kame ruwa ya sha, aka ba shi oyi ba ya hauda. Annabi ya ce ka san me kai, na san me na yi. In aka kashe ka an zalunce ka? Ya ce ba a zalunce ni ba. To ka musulunta. Ya ce nan faɗa. Sai da annabi ya haka su uku, sai annabi ya ce ku sake shi ya tai. Ya hita ya tahi bakin gari, ya ce kai bai iya zuwa gida. Ya ce ma mutane mi? Ya ce kawai ya dawo ya musulunta. Kaga ɗabi'u ne masu kyawu. Amma yanzu kai na ana kama shi, Allahu akbar, a kashe shi kawai sai ku ebe mai kai. To amma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shi a musulunta yake so, ba wai a ci gaba da ja'in sha ba, ba wai a ci gaba da tara makiya ba. Can kana da makiya, can kana da makiya, to sai waɗan ma yawa, sai ya zama ka rasa wane ne zai kama ma, ka rasa wane ne zai saurare ka. Shi kuma harafin da'awa shine mutane su taho. Shi yasa annabi ya ce ma Aliyu, da Allah ya datar da kai wani ya shirya yahi a baka garken jajaye raƙumma. Duk abin da za ka samu cikin da'awa ba shi yake buƙata ba, ya zama mutane sun gane me kake aza su kanshi, sun shirya akan abin da Allah ya aiko ka ka gaya musu. To wannan shine abin da ake buƙata cikin watawasau bil haqqi, sai wasici da gaskiya. Imam Tabari yake cewa shine su gaya ma junansu cewa duk hanyar da ba mai kyawu ba ya kamata a barta. Ba sai mutum ya tashi ba daga majalisa a yi gulmashi, amma kuma ba a iya gaya mashi. Sannan kuma wajen gayin kai ya zama cikin mutane za a tsare shi. Wani kana hawa wani abu, shi yasa muka yi zama nan ne muka ce to a gaya ma gaskiya baki ɗaya. Wannan ba gaskiya ba ce. Imam Shafi'i yake cewa ka nisanci man nasiha cikin mutane, saboda yin nasiha cikin mutane wulakantarwa ne, ba zan iya saurara ba. Bai yiwa ka tara mutane wanda suke sun kai gare shi da wanda ba su kai gare shi ba, ka hiddo lahin shi ka ce gaskiya ce kuke gaya mashi. A samu wasu wanda suke da matsayi a wajen shi, wanda yake jin maganarsu, sai su gaya mashi sai ya fahimta. Wannan shine hanyar da ya kamata a bi don a gyara. Yan uwa musulmi, wannan yake nuna cewa kira ga hanyar Allah kamar wani tushe ne daga cikin tubulla na dacewarka da zuwa aljanna. Wannan sai nuna a ita da'awa ba wai ustazu ba cikin masallacin shi, ba wai mai huɗu ba a bisa mambarin shi su kaɗai za su yi. Wannan ne kowa ne zai yi a son nibo in shi bature. Ko duk inda kake kana da damar da za ka yi da'awa. Duk inda ka je dole ka san me za ka gayi wanda nuna gyara ne. Bai yiwa kana mushe cikin kalas ka ce babu ruwanka, ai kai ba mushen AE ba ne, kai ba mushen Arab ba ne. Sai ga shi ma yaron kawai da in ya je yin wani abu sai ce kai ashe ba mushen Arab ba ne, sai ya ɓanna shi, saboda ya san wai ba gaskiya za ka gaya mai ba. Kaga mu muka ɓata huskan musulunci. Kana likita sai ka ce a kai kawai aikin ka yi wa mutane magani, sai ka ce ba ka gayin gaskiya. Maza da mata ake cakuɗe, jama'a da dai mun yi kaza saboda kula da addininmu, ku kuwa ne can ku a yi kaza saboda ya yi daidai da addininmu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kaza. To yanzu da kaya sai a ce ka shi kuma wani shishigi. Su ma da kansu mutane za su ce ma shishigi. Wanda suke tare da kai sai a ce di ba kai ne ka masa aikin suka tahiyar ka, kai baka yi ba, kuma in kai za a hana ka. Kawai al'ummar ta dame ta dagule, ba wanda zai gyara ma kanshi balle ya gyara ma wani.
In ga hanya ka tsaya za ka ma wani wa'azi, sai a ce kai dai ta yi ita hiyarka, ka bar shi, yana da uwaye, yana da 'yan uwa, ba sun gan shi haka nan ba suka ƙyale shi. Me yasa kai kake so sai ka shiryar da shi? Ai Allah shi ke shiryar da mutane, kai ba ka iya shiryar da su. Kaga fa aya ce ya kawo ma, amma kuma ba nan Allah ya aje ta ba. Ba a cewa dan Allah ke shiryar da mutane, to bai yiwa ka ga mutum na banna ka gaya mai gaskiya. Allah madaukin sarki ya yabe mu ma ne saboda gayin gaskiya. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah madaukin sarki ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne fiyayya al'umma cikin duk al'ummomin da Allah ya halitta duniya. Allah ya ce waga al'ummai ko kuka hisu, saboda mi? Wata baiwa da Allah ya sanya mu. Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da abu mai kyawu. Kenan kaga da ya zama kai ba ka iya umarni da abu a yi mai kyawu, to baka cikin mafifitan wannan al'ummai. Allah ya ce wa tanhauna anil munkar, in dai kuka ga za a yi banna, kaga sai Allah bai fara ce tu'minuna billahi, kaga sai aka nuna ma imani da Allah ma bai cika sai in kuna umarni da abu mai kyawu, kuna hani da mummuna. In dai kaga kai kawai ka gyare ne babu ruwanka da kowa, to imanin ka bai zamna ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ha
فليقل خيرا.
Wanda yake so ɗayan ku, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mai imani ba har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ga kanshi. Inda kaga kai ka san kanka saman kowa bisa komi, to ka tabbata cewa imanin naka ko da akwai shi bai kai matakin da ake buƙata ba. Ya zama yanda kai zama mutumin kirki, to shi ma ka aza shi bisa kan hanyar kirki. Mutum ne kuna gane ma juna, sai kaga bai fahimci addini. Abba Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wasu mutanensu su suka janyo su suka shigo da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ya jawo Abubakar, shi ma Abubakar ya jawo wanda suke kusan shi da bayan shi da kowa nashi. To amma ka hita ka tayi makaranta, ɗiyanka ba su tai ba, matarka ba su tai ba, 'yan aikin gidanka ba su tai ba, kawai kai kaɗai kake so ka shiryu. Duk da ka fahimci gaskiya, to sai a fahimce ka a baibai, saboda su ganin ka suke mai tsanani, saboda ba su san abin da kake kira kan shi ba. To Allah madaukin sarki ya ce ku kuka hi kowa, saboda kuna umarni da mai kyawu, sannan kuma kuna hani da mummuna. Sannan Allah madaukin sarki ya nuna mu cewa in dai har za ku zama ba za ku yi umarni da mai kyawu ba, ba za ku yi hani da mummuna ba, to Allah sai ya shahe ku ya zo da wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai har zaman ku ban ƙasa ba zai ba ku damar ku aikata ayyuka na kware ba, ku yi hani da mummuna, to sai Allah ya shahe ku. Allah ya ce wasu al'ummomi kahin ku Allah ya shahe su saboda ba su hani da banna in ana yi. Kawai kowa kawai gaban kan shi yake. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su ba su hani akan wata banna da suka ga ana yi. Kawai kowa haka gaban shi, sai a ce nan kaga lebulan su mutum na tahiya shi kawai ba ma ya waiwaye, ba ma ya kallo, ba ruwan shi ma da dan makwabcin shi yayi kaza ko bai, to kai lebulan ne. Ko inda suka je kake so ka tafi, ko matsayin da Allah ya aje su kake so ya aje ka. An baka dama abu na duniya wanda bai shahi addini ba, in ka gan shi wanda bai saba ma addinin ka ba, ɗauko ka sanya. Amma kaka ce a komi nasu wanda ma addini ya baka naka sai ka aje shi ka ɗauko wancan, to za ka hallaka rayuwarka ta duniya da lahira. Saboda su ma da sun samu mai kyawun aje wancan bannan za su ɗauka. Kullum kallo suke yi, menene ke wajen mu wanda yake mai kyawu su ɗauki, mu kuma kallo muke menene ke wajen su, yana da kyau ko ba da kyau mu ɗauko. To sai ya zama duniya da lahira ba mu da rabo akan wannan. Yawa musulmi, kira akan hanya mai kyawu tana da alheri mai yawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce ma Aliyu bin Abi Talib, ka kira mutane gano gaskiya ta hanyar ka, to ya yi alheri gare ka da duk abin da za a baka duniya da lahira. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man da'a ila hudan, duk wanda yayi kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu, yana da lada kwatankwacin ladan wanda ya kira suka amsa. Duk wanda ka ce matashi mu tai masallaci ana karatu, ya biyo ka, duk abin da ya ɗauka ya yi unhwani da shi, za a baka lada ta aikin da ya yi da wannan, kuma kai ma za a baka. Kaga wannan yake nuna cewa babu wani aiki wanda ya yi a duniya sama ga nuna ma wani gaskiya. Saboda Allah madaukin sarki yake cewa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وهو محسن فقال إنني من المسلمين.
Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, babu wanda ya yi kowa iya magana sama ga man da'a ila Allah, wanda ya kira zuwa ga Allah, ya ce mutane ga gaskiya nan ne ku bi ta, kaza saboda Allah bai dace ba, wannan abun zai cuta ma al'umma, zai cuta ma aiki, zai cuta duk inda kake, ka hiddo wannan gaskiya a cikin yanayin da ya dace, a cikin salon da za a fahimci wannan gaske. Allah ya ce wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, ya ce kuma ni ma ina daga cikin mutane na kirki. Me yasa Allah ya ce wa amila salihan? Dan kai ya zama kai kana nuna mutane gaskiya kuma ba kai. Sai ga shi da an yi lahi cikin wajen aiki zai gaya mutane, jama'a wannan abin da ake ba mai kyawu ba ne, kuma shi da ya samu sai ka je ya yi kumus. Da an ce kai baka gane ba ne, kama abin ne ya zo ba da yawa ba, in aka ce a raba mu kowa bai isa, yanzu ga naka, sai ce dakon je kwankwan je kwankwan, shi kenan yanzu ya gane. Daman can turancin ne bai gane ba, tun da dai shi ya samu to shi kenan. Shi matsala a ce ba ya cikin ɓannan ne, amma in yana ciki to ba ya magana kanta. Allah ya ce wa amila salihan, shi ma ya aikata aiki na gari. Saboda Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Ya ku wanda suka yi imani da Allah, me yasa kuke azamin bari kuna mutane wa'azi, amma ku kuma ba ku aiki da wannan wa'azi? Ku tara mutane ku ta gaya masu, sami su duk wanda ya taba aiki ka mai wa'azi, ka nuna yayi kaza yayi kaza, amma kuma kai kana yi. Allah ya ce kabura maqtan inda Allah, yayi girman lahi wajen Allah, an taqulu ma la taf'aluna, ku dinga ganin abin da ba ku aikatawa. Kenan me kuka rena, me kuka mai da mutane, me kuka mai da Allah? Ku turo mai mutane ku tahi kawai, jama'a ana buɗar ku, mai girma gwamnan jiha ana buɗar ku, kuma kai ka tahi ka shiga mota ka yi balaguro. To me kake nuna? Kenan ba ka sauraren shi. Ka ce mai gari na neman ku duka, turo mutane. Da an zo kowa wallahi wane ya turo mu, to yana ina? Ya tafi kasuwa. To shi me yake nuna? Shi ya wuce ya saurara ko ya wuce ya aiki ko shi har ya fahimci abin da za a magana kan shi. To shi yasa Allah madaukin sarki yana so in ka jawo mutane to ya zama kai ne zaka shiga gaban su. Duk abin da annabi ya ce a yi sai ka ga ya fi kowa iya yin shi. Aisha, yarda Allah tabbata a gare ta, ta tashi tsakar dare ta ga annabi yana sallah, kawawun shi har sun yi kumburi. Ta ce, annabi kuma menene haka? Kai da Allah ya ce ya gafarta ma abin da kai da ma wanda za ka yi nan gaba, yau me kuma na kashe kai bisa kan? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ko wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai ce duka Allah ya baka wanga, kuma ka zo kana kwana dare har kawunka na kumburi. Annabi, ni ina ganin ka kwanta kai kwananka. Sai annabi ya ce mata, afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Annabi da yake kwadaitar da mu azumi, shi ba kwancin shi ba ya azumi. Annabi in yayi kira ya ce a zo a ta yaƙi, shi ke shiga gaba. To me zai sa ka tara iyalinka su yi sallah asuba kuma kai ka kwanta? Shi kai ku tashi duk ku tafi, kuma shi sai ya koma ya kwanta, sai zuwa can ya tashi ya ta tsoki. Kaga ai babu zancen su riƙe.
Ka tura su su tai makaranta, kuma su sun san baba Fatiha nan ma da kyar take hitowa, kuma bai ƙoƙarin zuwa makaranta. Kaga duk abin da zaka gaya musu na mahimmancin ilimi, na mahimmancin kula da kaza, su ba za su ɗauka ba, saboda kai ka koma baya. Kai da ya kamata ka shiga gaba, to sai ka koma baya. To yan uwa musulmi, duk lokacin da kake so a yi wani abu, to ya zama kai ne koyi. Shi yasa Allah madaukin sarki sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Allah madaukin sarki ya ce hakika kuna da koyi mai kyau cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan da Allah ya san shi annabin bai yi tsaye kan wannan ba, bai cewa ai koyi da shi, saboda Allah ya san manzon nashi tsaye yake kan wannan. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda da yake son ya haɗu da Allah lahira lahiya, kuma ya zo lahira ya hita salim alim, to ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa zakara Allah kasira, kuma ya ambaci Allah sau da yawa. Kaga wannan yake nuna cewa duk lokacin da kake so a yi abu mai kyawu, to kai ma kai. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin manyan dalilan cin riba wajen tarbiyya shine kai abin da ka aza ɗiyanka akan tarbiyya shi, to su ga kana yi. Ka ce masu ba sauraron waƙa baya da kyau, kuma sai su ga ka sa ikutar kana ta kenan. Sun san dai ai ba wa'azi ba ne, sun san ba Qur'ani ba ne ake saurare. To kaga su ma an suka hita ko lokacin da suke saman wani, to sai su sa yayi, shi kuma su ƙi, shi kuma su kuma su ƙi. To wannan yake nuna mu cewa da Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, to wannan wasicin da gaske sai da Allah ya fara magana yin wannan gaske. Babu inda zaka keɓance ka ce ga inda za a ga yin gaskiya. A masallaci sai a ga gaskiya, a gida a ga gaskiya, a wajen aiki, a cikin balaguro, ta hanyar huɗuba, ta hanyar tattaunawa cikin majalisu. Duk lokacin da ka jiyo wa'azi kan wani abu wanda kaga mutane sun shagalta gare shi, in ka zauna sai ka ce yan uwa, wallahi jiya na ji wani wa'azi bisa kan wani abu mai mahimmanci wanda muna sakaci kan shi. Menene kuma? Wallahi kaza da kaza da kaza ne, wallahi abin ya ɗauki hankali na. To sai ka ga wani daga nan ya ɗauka, sai ka samu ladan shi, kuma kai ka aikata. Kaga wannan ta hanyar ka ya shirya. Ta hanyoyi na zamani, ta hanyar staci, ta hanyar Facebook, ka ji wata gaba mai kyawo ta wa'azi, sai ka aza. Amma kaka aza wa'azi, kuma kaka aza ka gama da waƙa, kuma kai ya zama habaici ne kake yi. Ka san wani da ka je aza staci, to wani ne cikin biransu, cikin service ɗinsa yake so ya gaya ma wani, yana wani abu yake so ya gane, sai ya aza ga staci, sai ka ji ya rubuta Allah ya shirya mu. To ka san babu zancen yi wannan aiki da wannan abu. Ya zama sak tsakaninka da Allah, niyyar ka daman dan ka hiddo gaskiya ne ka gaya ma mutane. In ya zama kana wa'azi da wata manufa can ƙasa, to Allah ba zai sa mutane su bi ka ba, saboda in sun bi ka kai ma karuwa kai, babu ma wanda yi ka karuwa sama, ba wanda yi ka karuwa, saboda kai ga ladar kayi kuma ga ladar wanda ya yi dalilinka. Sannan ta hanyar raba abubuwa na karatu, ka samu almajirai, ɗaliban ilimi, ka ba su littattafai wanda suke buƙata. Salo daban-daban, duk inda ka san za ka gaya mutum gaskiya. Mutum ne ya zo sayayya wajenka, kaga wata dama ta ka gaya mai gaskiya. Mutum ne ya zo service ɗinka, koyi ka taushe zuciyarka ka ɗauka, ka daure. Babu wanda za a gaya ma gaskiya ya ce ya ji daɗi. Duk lokacin da aka gaya ma wani abu da kake lahi, taushe zuciyarka. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ce wa tawasau bis sabr. To in ka gaya mutum gaskiya, ka ce amma wani kai haƙuri, na san na ma shishigi cikin rayuwarka, abin da yasa na gaya ma wannan saboda dai a gudu tare a tsira tare. Amma kaka ce to ni dai gaskiya ce na gaya ma, in ka ɗauka ka ɗauka, in kuma baka ɗauka ba ruwanka. Ka ce dama Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi wa'azi, shi wa'azi mai imani yake fa'idanta. In kuma kai baka ga damar yi ba, shikenan. Yana wani abu wanda ya kamata ka gaya mashi baka gaya mai ba, shi yasa na gaya ma, ba wai dan shishigi rayuwarka ba. Ka samu kalmomi masu daɗi, yanda Allah ya ce ma Annabi Musa da Annabi Haruna faqula lahu qawlan layyinan.
Ku gaya ma Fir'auna magana mai daɗi. To wannan musulmi ne dan uwanka, me zai sa ba za ka gaya mai magana mai daɗi ba? Matarka ce, ka gaya mata magana mai daɗi. So da yawa iyalinmu muna gaya musu abu ne ba su aiki da shi saboda salon da muke gaya musu. Ke wallahi kan ƙara ganin haka, haka ake sallah, diba da Allah wani ruku'i, diba wata sujada, ka yi huska, ka yi mazarai, ina unhwani? Diba makaranta, shekara kina zuwa makaranta, har yanzu baki iya sallah ba, ina unhwanin masu? Shi yasa ma ake cewa dama zuwa makarantar mata ba ta da unhwani. Kuma so kake wai gobe in ka zo ta gyara. Ta zo tana gaya ma, wallahi je na ji wa'azi an ce kaza, an ce kaza, Allah sa a aikata. Ku jin wa'azin ku ai ba aiki ba ne. Yau wa'azi nawa kika ji baki aiki da shi ba? Ha? Ko ni nawa na maki? Amma da yake ni ke raina ni, kin ga ba malam ba ne ni. To wannan salo ne wanda ba zai bari ba a ɗauki wannan nasiha ta ka, a ɗauki wannan wa'azin ta. Ta kawo ma bayanin cewa ta ji wa'azi, masha Allah, to Allah ya baki iko aikatawa. Dama ai ta rayuwa yau da gobe ne, sai ka ji karatun da ya gamsar da kai, sannu sannu sai ka kana gyara shi. Daman gyara sannu sannu ne, daman jin wa'azin shi ke da wahala. To salo ne wanda ka aza mutum wanda sai ya ji ƙarhin duk abin da ka gaya mashi zai iya aiki da shi. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa tawasau bis sabr, sannan kuma su yi wasici da haƙuri, su gaya ma junansu cewa ku yi haƙuri wajen aikata ibada. Kana iya wanda kake tare da su, jama'a ya san hinnan da ya shigo, wallahi ga dai shi nan. To yan uwa, sai mun yi haƙuri, ibada cikin sanyi akwai wahala. Yanzu kana gani sallah asuba irin wanga lokacin ai akwai wuya, amma da mun tuno da roman da malamai suke gayi cewa annabi ya gayi na yin wannan sallai, to ai kaga ai bai kamata mu barta ba. Yo kana ga duk da wannan wahala ta sallah, amma ko malamai sai suke cewa yin azumi kuma ga sanyi wani romo ne, annabi ya ce kaza. Wannan dama ce da kake da ita ka gaya ma mutane, wallahi sai mun yi haƙuri. Jama'a, ya wanga lokaci na tsadar rayuwa, kai sai mun yi haƙuri da ci da iyali. Kana ganin kaza kaza wahala yake karawa, amma tunda Allah ya azama mu, mu yi haƙuri, mu ta kula da su, mu yi kaza. Amma mutum ya zo yana gaya ma tsadar rayuwa, sai ka ce kuma ga su mutanen banzan ka kai masu ma ba san kayi ba. Yanzu nan shi sai da na bata 350 kuɗin kaza, amma kaza ta ce mani. Ka gani, ka sanya ma'anawiyar shi, yanayin da yake ji na ya riƙe ya ci gaba da yin wannan, sai ya saki, sai ya koma ba ibada ba ce yake yi. Duk wani abu wanda kake yi dan Allah, sai ga ana nuna ma cewa wahala ce kake. Shi kai gaskiya kana wahala, gaskiya wa ka kuma ba gani suke ba. Mutum ɗiyan shi ma sai ga ana nuna mai wai wahala ce yake yi. Ana diba ka biya masa kaza, ka biya masa kaza, amma ba su gani ba. A nuna mai iya haƙuri, wannan ibada ce Allah ya aza maka, insha Allah za ka samu alherin wannan, za ka more wajen Allah. To Allah ya ce wa tawasau bis sabri, ku yi ma junan ku wasici da haƙuri, da haƙuri wajen aikata ibada, da kuma haƙuri wajen nisanta saɓan Allah. In ka ga mutum yana shirin haɗawa cikin wani sabo, sai ka samu salon da za ka zo mai da shi. Wani ka daure kazan nan da na gani, wannan na dai a fahimta ta kaza kake shirin yi, a shawara ta saboda kaza saboda kaza, wani ka aikata, ai haƙuri, daman shi kaza yana da ciwo, matsala ce tsakanin shi da iyalin shi, wajen aikin shi, ka mai wasici da ya haƙuri. Wannan saban da yake shirin yi ka hana shi yayi. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما.
Allah madaukin sarki ya ce la khaira fi kasirin min najwahum. Da yawa daga cikin mutane da za su haɗu su yi wani zama, Allah ya ce babu alheri cikin wannan zaman in dai bai kumshi wannan abubuwan ba, illa man amara bi sadaqatin. Allah ya ce sai wanda zaman da aka yi umarni da cewa a taimaka, a agaza ma wani.
Abin da shi ke da wahala gare mu, da kashi mutum ya yi tsaye yana magana a ba da, to shine za a ba ya sa aljihun shi. Amma ya yi tsaye ya yi kwamba a hiddo mutane haƙƙinsu, to ba ya ciki. Da ya samu sai kaga an zo ana ta kokowa, shi in dai dosan shi shiga, to sai kaga ya ɓace. Jama'a, ya litin nan ta kwanta, sai ce wallahi abin da ya yi ƙarfi na shi yasa na ja baya, shi kuma dosan shi ya shiga, shi yasa ya ce abin ya fi ƙarfin shi. Ka yi tsaye bisa kan diyan da za a yi wani ya samu. Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Allah madaukakin sarki ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda ya ceto ceto mai kyawu, ka kama ma wani ya samu wani abu da yake nema, Allah ya ce ya kullahu nasibun minha, yana da kaso cikin wannan dosan. Shi ne yake ta wahala, rikalasaman ne, wane ne za a mashi, sai ka ce kai ina da wani ami can ne mai ina da wani kaza, bari in tambaya ma, bari in ya samu wannan abun, Allah ya ce kana da kaso cikin shi. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, amma wanda ya mummunan ceto, bai dace bai ya samu abin ka mai tsaye ya samu, Allah ya ce to kuma kana da sabo kan wannan. In yayi shekara 7 yana jan zaren shi cikin banna dalilin wannan kujerar da kai tsaye ya samu, to wannan shekarun 7 duka kwantar yan zanubin ka kai ma yana juya. Kawai kuma ya tsaye ya samu wata kujera kuma bai cancanta ba, a ce ai namu ne shi yasa. Kuma abin da kai ci zaka ga duk wanda aka bi wannan tsayuwai, to sai an zo an yi baran-baran. Duk wanda aka kama mai samu kujerar da bai cancanta ya same shi ba, to da shi da wanda ya kama sai kaji ana mu fa muka mai tsaye ya samu kujerar nan, amma mu ya fara watsa mu ƙasa. Wallahi sai Allah ya watsar da wannan abu, kuma an zo lahira a yi baran-baran. Shi yasa Allah ya ce al-akhillau yawma izin.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah madaukin sarki ya ce amannan juna wanda nan duniya ake tare suke raba hwara guda, Allah ya ce in an je lahira makiyan juna ne. Allah ya ce illal muttaqin, sai waɗanda abu tattasu kawai tsoron Allah ke cikinta. Wani kaza bai da kyau, gyara. Wani kaza mai kyau ne, i. Wani kujeran nan baka dace da ita ba, in ka zo banna za kai. Wani mu da muke makusantanka, wannan abin shi ya dace ka yi, ko gaya mai gaskiya. In dai ba waɗannan ba, Allah ya ce zage-zage za a yi hilin tashin alkiyama. Wani ya ce Allah ya tsine ma albarka, mutumin banza, ai sai da na janye candidature in taukace in maida shi ba. Ya ce yau ta yi sakare da ka hau ba sai ka gyara abin da ya kamata ka gyara ba. Allah ya ce za su yi ta zagin junansu. Wannan yake nuna cewa duk zaman da aka yi, in dai ba sadaka aka yi umarni da ita ba, au ma'rufin, ko kuma wani abu na ƙwarai, ka ce musu ya kamata a gyara kaza, a taimaka ma wani, a yi kaza, a yi kaza, wani abu mai kyawu cikin ma'aikata, cikin gari, cikin ƙasa. Allah ya ce au islahin bainan nasi, ko kuma daidaita tsakanin mutane da suke rikici, a shiga tsakani a daidaita wannan matsalai. Allah ya ce duk zaman da bai haɗa wannan abubuwan guda uku, Allah ya ce wannan zaman bai da albarka, bai da unhwani, kawai zaman banza ne aka yi. Iya kusan shi da waɗannan abubuwan, iya alherin da ke cikin shi kenan. Kaga wanda yake nuna cewa kira zuwa ga hanyar Allah kamar ita ce hanyar tsira, wadda dan kai ka yi imani da Allah da manzan shi, ka aikata aiki na ƙwarai, bai ishe ka ba in dai baka kira ba wasu suka yi, saboda addinin musuluncin ya kawo akan wannan. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Sannan yan uwa musulmi, dole sai ka gaya wa mutane cewa su yi haƙuri da ɗabi'u masu kyawu, saboda suna daga cikin abubuwa masu wahala. Misali gaskiya, ka ga abokinka ne, ɗan uwanka yana gwada gaskiya inda yake aiki, amma kowa ya kyamace shi, to kakka bar shi shi kadai, ka matso kusan shi ka dinga ce mai wani ya haƙuri, na san cikin macin da kake, na san sa'idan da aka ma, na san kaza da ake ma, ka daure. Daman duk wanda ya hau hanyar gaskiya sai ya fuskanci irin wannan abubuwan. Ka nuna mai cewa wannan abun sai da haƙuri. Da ka janye daga gare shi, to sai Allah ya kama ka. Inda kana da ikon ka zo ka sa shi gaba ka kama mashi har ya cimma wannan gurin da Allah maɗaukin sarki ya aza shi kan shi, to dole ne ka yi tsaye ka aza shi kan wannan.
Dole ne ka nuna mai cewa ya riƙe amana. Wannan kujerar da aka aje shi da kuɗin al'umma suke nan wurin, lokaci zuwa lokaci, tunda dai kai kaga kuna gane ma juna, yana jin maganar ka, to ka gaya mai cewa wane, wannan kuɗin da kake tabawa kullum da kullum, wane, wannan case ɗin da aka baka amana, ka kiyaye ta. Ka dai ga kuna gane ma juna, to ya kamata ka dinga nuna mashi wannan adalci da aka aza shi wannan kujerai. Ka nuna mai, wane, kakka sa bambanci tsakanin wane da wane. Wane, ka kula, ni da ke makusanci kanka, kakka nuna fifiko gare ni sama ga wanda muke tare da su. Dole ne ka sanya waɗannan abubuwan cikin ajanda ka ta zamantakewa ka tare da mutane, saboda Allah madaukin sarki ya ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sannan dole ka nuna mai cewa rayuwar duniya dukkaninta wahala ce, kuma haƙurin shi ke maganinta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil jannatu bil makarihi, ita aljanna an kewaye ta da abubuwa na kyama. Duk wani abu mai wahala sai ka ji an ce sai ka yi shi ne ka shiga aljanna. Ka yi sallah a zafar, kana cikin harkokinka kawai sai ka ji kiran sallah, ba tsuki ba komi, sai ka zo ka yi sallah. Ba ka cewa ladan shi ba ma ya dan ƙara lokaci, kawai shi kake lokacin ne haka ya kamata, sai ka zo ka yi. Azumi ya zo, kana cikin tattaman, kana cikin wane ne, ka dai fara jin ƙarfi, kawai sai ka daure ka yi shi. Kana cikin maci, kana cikin yanayi, amma sai ka ɗauka koya ne ka ba da. Aw it'amun fi yawmin zai masa gaba, saboda Allah ya ce ko ciyarwa cikin kwanaki masu wahala, sai ka daure, tsananin da kake da shi bai hana ka ɗauka ka ba da. Duk abin da ka zakka, kana ji da kuɗinka, kana ji da tumakinka, kana ji da nomanka, kayan 'yan damunanka, Allah ya ce a hidda a ba da, sai ka daure ka ba da. Ka nuna ma mutane cewa babu wani abu wanda ke da sauƙi cikin wannan addini, amma yana da sauƙi in dai ka shiga ciki, sai Allah ya sauƙaƙa mashi. Allah maɗaukin sarki ya kewaye aljanna da abubuwa na kyama, sannan wa huffatin naru bishahawati, Allah ya kewaye aljanna da wuta da abubuwa na buƙata. Duk wani abu mai daɗi sai ka ji an ce in kai wuta za ka shiga. Kana ji mutane suna gaya ma in ka sha giya ka yi wasai, ka ji ka ka dawo normal, ka hita ka yi waye, kawai sai ka ce ko gute ba kai. Shaidan yana ce ma ka ɗan yi gute ka ji wai abin da ake gai haka nan, kana ji ka bari. Kana jin matasan takakka, ka je jami'a, ka yi wane ne, duk yanayin da kake haɗuwa da shi na 'yan mata na wane ne, kana kaucewa. Duk yanayi na cin haram, an baka kes, an baka wane ne na al'umma, an baka wane ne, ka daure. Kana ganin abin daɗi, in ka ɗauki shi ka 300 ba wanda ya sani, amma ka daure, sai Allah maɗaukin sarki sai ya saka ma da aljanna. Dole sai mun dinga gaya ma kawunan mu gaskiya. Abin da yasa banna ta yi yawa cikin ma'aikatunmu, cikin gidajenmu, saboda ba wanda ke gaya ma wani gaskiya. Mutum zai zo ya gaya ma abin da yake gidan shi, ka san banna ce, kuma sai ka ce wallahi ka yi daidai. Yau eh iska ai kashe ta da mari ne, sai ya ce wallahi ka biya ni, ai mata sai ana masa hakan. Kuma kai da kanka ka san abin da ya mare ta saboda shi ba gaskiya ba ne, bai dace ba. Ya zo ya ma director shi wulakanci, kuma ka san shi ya baya da gaskiya, bai kiyaye mutuncin shugaba ba a wajen, sai ka ce sai ana masa haka nan manyan. In kana masa sannu sannu sai su raina ka, duk wata kura da an ɗauko ta sai a shefa maka. Amma service da ka zama hatsabibi, ka zama tsaye kake, to sai ga shi ma tsoron ka yake, sai ka yi da aza shi. Kana gaya mashi cewa ba wai dan yana shugaba wuri ba ya dinga zaluntar mutane. Kana gaya mashi cewa haƙƙi ne gare shi ya adalci, in yayi zalunci akan wannan matsayin da Allah ya aza mashi, Allah madaukin sarki zai tambaye shi. Dole sai mun ga gaya mu kawunan mu gaskiya. Da muna gai da mahi yawan banna ta rage cikin wuraren da muke ganin ta. Sannan yan uwa musulmi, malamai suka ce hanyoyin da za ka bi ka gaya ma mutum gaskiya shine ka kula lokacin da ka mai wasiya da haƙuri, shine ka kula da lokacin da ka lura yana buƙata a gaya mashi. Shine yanayi na farko da zaka kula. Akwai wanda kaga yana ɓoyan abin, to in bai hiddo shi ba, to kakka nemi lalako shi don ka gaya mashi, ka bari har ya hiddo da kanshi. Kai dai ka bi matakan da kake ganin in ka bi su na taimaka mashi za su ka yi tallar shi cikin al'umma. Akwai wanda zai yi kamar yana bayan ka, yana kama ma kai maganin matsala, don ya jiyo cikakken bayani menene ya faru da matarka haka koye ta, sai zo ya yada. Ba wai dan ya baka mahuta ba ne. Wani lahiya ake kwana masallaci kwana biyu, haba da gidanka da komi, sai ka yi ribin wa'azi ne zai ma nasiha ce.
Yanzu iyalinka sai ya su ji daɗin haka nan. Ta ce ai da ka ga mutum masallaci yana kwana, ai ka san akwai wani abu. To wani abu mene ne kuma? Shi kuma da so ne yake ya ji, sai ya gaya wa mutane. To Allah ya san da shi. Da ka tashi gayin wannan gaskiya, dan Allah ne ka gaye ta ko kuma dan mutane su ji ne? So da yawa zaka ga wai ana gaya mutum gaskiya kuma ana takulo wani. Ta salula za a kiran shi, na wada man wani abin da muke magana da kai ɗazu ne, sai ya dinga taɓo mutane wai su ji. Gaskiya na ga shawarar nan da na baka ya kamata a sake ta, a yi kaza, a yi kaza, wai don su ji cewa ɗazu ya kama hirar shi, ya ba shi wata shawara, kuma yanzu ga wanda ya sake mashi. Kawai ya gaya ma mutane ga abin da yake ciki. To shi ke sa sai kowa ya ji tsoron gaya ma wani matsalar da yake ciki don ya ba shi maganin, saboda kowa tsoron wane yanayi ne sirrin gidan shi zai je, sirrin kasuwar su je zai, saboda ba ya da tabbas wanda ya gaya ma zai tsare ko ba zai tsare ba. Allah ya samu dace. Ka gaya mashi cewa dole sai ya riƙe wannan hanyar ta yin haƙuri, amma ka gaya mai ta hanyar da ta dace, saboda Allah maɗaukin sarki yana azama wannan nauyin ne a matsayin nesa-nesa da kai, amma yana buƙatar taimako, sai ka taimaka mashi don yayo kusa da kai. Wannan kusancin nashi da kai to sai ya sa ya zama za ka iya gaya mai ya ɗauka. Amma mutum yana cikin matsala, kana kusa da shi, ba ka iya taimaka mashi, kuma sai ka zo ka ce gaskiya za ka gaya mai, sai ka ce wani ai ta haƙuri da rayuwarka, kuma shi yana ganin ka cikin wadatar da kana iya mai maganin wani abu. Ɗan shi abba ya lahiya, yana gaya ma cewa yana can yanzu ƙarin jini ake mashi, kuma kai kana mai magana yanzu ka sau wani lulata jika 10, kuma sai kake mai magana ai ta haƙuri da rayuwa. Da Allah zai saurare ka? Bai yiwa ya saurare ka, saboda kana da yanayin da ya kamata ka taimaka mashi, sai ka yi taimaka mai. Saboda shi taimako, ko da akwai adawa tsakaninka da mutum, to yana sa sai ya janye wannan adawa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah madaukin sarki ya ce idfa billati hiya ahsan. Tsakaninka da mutum ka yi mu'amala wadda ta yi kyawu. Babu mu'amalar ta yi kyawu a ɗabi'a mutum sama ga ka miƙa mashi. Allah ya ce fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai kaga wannan wanda adawa ke tsakaninka da shi ya koma masoyi na kusa. Sai ka je yana wallahi ban fahimce shi ba ne can baya, shi kuma buhun masara ya kawo mashi. Ya ce wallahi da yana kallon shi mutumin banza. To shi yasa kyautata ma juna yana sa mutum ya saurare ka har ya ɗauki abin da zaka gaya mashi. Sannan babban wasici da haƙuri yana kan wanda ke kira ga hanyar Allah. Iyalinka da kake kiransu su bi hanyar gaskiya, to sai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah madaukin sarki da ya ce ma annabin shi ya yi umarni ga iyali su yi sallah, ya ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wal aqibatu. Dan Allah ya nuna ma ko iyalinka ne sai ka yi haƙuri. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarni iyalinka da sallah, wastabir alaiha, amma sai ka yi haƙuri, sai ka dage, sai ka tara ta, ka dawo ka gama lazuminka da komi, sai ta tashi ta yi miƙa ta ce ita wallahi ashe rana ta yi. Wata mata za ta yi ya aka yi baka tada ni ba, sai ta maido lahin bisa gare ka. Yanzu ke ban tada ke ba, yanzu tsakaninka da Allah yau in ka tada ni. Allah ya ce wastabir alaiha, kai haƙuri, kanka ce ba ni ƙara tada ta. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba mu tambaye ka kuɗi, kai da ba tambaye ka kuɗi ba. Allah ya ce mun san ka fa, kai dan adam ba abin da ka yi su sama ga kuɗi, ba mu tambaye ka kuɗi ba, mu dai sallah muka ce ka kula da ita ta iyalinka. Allah ya ce wal aqibatu littaqwa, ƙarshe na gari yana ga masu tsoron Allah. Kenan wanda yake nuna cewa iyalinka ma sai ka yi haƙuri wajen aza su bisa kan gaskiya. Sannan wanda yake kusa gare ka shi ma in dai ka ɗauki hanyar gaya mai gaskiya, to ka sa kanka cewa sai ka yi haƙuri. Wanda kake aiki tare da shi, Ka sa ma kanka cewa in dai ma'aikatar da kake za ka yi aiki da gaskiya, to sai ka yi haƙuri. Shi yasa malamai suka ce da Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, sai ya zo da wa tawasau bis sabr, saboda ai wa tawasau bis sabr yana cikin wa tawasau bil haqqi, amma kuma sai Allah ya keɓe shi daban, saboda ya san duk wanda ya hau hanyar gayin gaskiya to dole sai ya yi haƙuri, in bai haƙuri ba sai ya bari. Duk wanda ya ce zai aiki da gaskiya inda yake, to in bai aiki da haƙuri ba, to ba zai iya aiki da wannan gaskiyar ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yake lallaba annabin shi, yake cewa ka yi haƙuri, wanda suke kahin kama walaqad kuzzibat wasu ayyatar da manzanni kahinka. Annabi, me zai sa ka damu? Manzannin da suke kahinka sun gayi an ce ƙarya suke, to me zai sa kai dan ka hau mumbari, dan ka zo kana gaya ma wanda kake aiki tare da shi ya ce ƙarya kake, ka damu? Allah ya ce an gaya ma wanda suke kahinka na annabawa gaskiya, sai sun gayi gaskiya an ƙaryatar da su. Allah ya ce fasabaru, haƙuri suka yi. Sai Allah ya ce fasabaru, bai ce sun masabaru ba, don ya nuna cewa sa'ad da ka gayi gaskiya, sa'an nan za ka yin haƙuri da abin da ka gani. Ba wai sai ka gama rikici ba, ka gayi gaskiya an damu, a yi rikici da kai, a rikici da kai, sai ka ce ka yi haƙuri. A'a, kana gayi ana maido ma martani bisa kan gaskiyar da ka gayi, sai ka yi haƙuri kai tsaye. Allah ya ce fasabaru alama kudhibu, suka yi haƙuri akan abin da aka ƙaryatar da su, wa uzu, aka cutar da su, saboda sai ka ga an sake ma post, sai an ma komi da komi saboda gaskiyar da kake gai. In dai zaka gaye ta, za a aika ka daji, za a ba wane ne, saboda gaskiyar da kake faɗi. Amma Allah ya ce haƙuri suka yi da wannan ya faru. Allah madaukin sarki yake cewa kazalika ma atal ladzina min qablihim.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah madaukin sarki ya ce babu wani manzo da ya zo kamin ka ya kira su bisa kan hanyar gaskiya illa qalu sahirun aw majnun, sai sun ce mahaukaci ne, sai sun ce matsahi ne, aw majnunun ko mahaukaci. Wala yanzu ko cikin gidan kake gayan gaskiya ce to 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 ku bari ga yanan ya taho. In service kake gayan gaskiya sai a ce to ga ustaz nan, ga alaran mashak nan, sai ka ga izgili daban-daban za a dinga yi mashi. Kakkashi cewa wai kai aka fara yi mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mashi, kuma Allah ya gaya ma annabi shi ma su ma na kahin shi an masu. Ba dai ka samu damar gayi ba, ka gayi bisa salon da ya dace, to kai haƙuri. Amma in salon da kake gayi ne bai dace ba, to ka sake salo, ko ka sake kuma ka samu kanka sai ka yi haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya ce an ce masu mahaukata, amma duk da haka haƙuri su. Malamai suka ce dalilan da yasa aka kawo haƙuri bayan wannan, saboda an san aka keɓance haƙuri shi kaɗai, saboda an san yana da wahala, an san shi hidin gaskiya bai da wuya sama ga haƙuri. Za ka iya gayin gaskiya amma kuma ka kasa haƙurin abin da za a gaya ma. Kenan wanda yake nuna cewa Allah maɗaukin sarki ya kalli mahimmancin da ke cikin haƙuri, shi yasa ya keɓance shi da kira. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan za mu takaitawa. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure kuma Allah ba mu ikon gyarawa ya yahi mu shi. Abubuwa na aikatawa Allah ba mu ikon aikata su, wanda suke na nisanta Allah ba mu ikon nisantuwa da gare su. Muna tawassuli da wannan zaman namu, muna roƙon Allah madaukin sarki ya biya mun bukatun mu na alheri.